Ga ta nan ga ta nan ku ta zo mu ji ta. Labarin kura da akuya. Kura ta ɗaura ƙawance da akuya, sai dai bata san wannan ƙawance da suka ƙulla shi ne zai yi sanadiyyar salwantar da rayuwarta. Wata rana kura da ita da akuya suna hira, sai kura take faɗa mata cewar, "Me yasa kike tsoro na? Ni fa yanzu na zama kurar kirki, na zama kurar arziki, babu ruwana da cin wani abu wanda ba nawa ba, wanda bai zama haƙƙina ba. Kuma duk wanda muke ƙawance da shi, ni da shi akwai amana." Ai kuwa jin waɗannan daɗin baki da kura ta yi wa akuya, sai akuya ta yarda, ta ce, "In ko haka ne, kin ga sai mu dinga tafiya kiwo tare, kin ga ni ma na samu tsaro kuma na samu kwanciyar hankali." Ai kuwa wata rana suka shirya suka shiga daji domin su yi kiwo. Suna shiga daji, kura ta ja akuya cikin wani surƙuƙin daji ɗan karen duhu. Suna zuwa, kura kuwa sai ta juya da baya ta fuskanci akuya, idanunta suka yi jajawur cikin rashin gaskiya. Ashe dukkan wannan abu da kura ta gaya wa akuya, ta ɓoye wani abu a cikin zuciyarta. To masu sauraron mu, idan kuna son ci gaba da kasancewa da ire-iren waɗannan labarai namu, ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha ta Gidan Tatsuniya da Labarai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda wane lokaci.